Cewa ne akwai buƙatar INEC ta wanke kanta, kar ta wanke dan Kwankwasiya.
Me ta yi a baya?
Yawwa, abin da ke nufi ta wanke kanta shine, in ka mai da ni baya, na ce akwai abin da ake ce reasonable man test, abin da zaka waiga mutane. Akwai mutane da suke ganin cewa a to ai yau ana yin zaɓe, ana kaɗa zaɓe, sai ga lokaci ɗaya akwai wani mutumi da ya samu ƙuri'a ya fi wani. To ma lokaci ɗaya da aka zo sai aka ce a akwai wani abu da ake kira inconclusive. Inconclusive ɗin nan sai aka ce ai zaɓe ne wanda bai gamu ba. A wani lokacin da aka tafi zaɓen nan, an tafi zaɓe, an ɗora wa wanda aka kayar a wannan zaɓen na farko kaye sosai, an kayar da shi da ƙuri'a dubu kusan 23, in zan iya tuna, ba da figures sun a kaina. To sai aka zo zaɓe zagaye na biyu, lokaci ɗaya sai lokaci sai abu ya canza. Duk duniya, ba Najeriya ba, duk duniya kawai an yarda cewar menene, akwai abin da ban san yadda zan faɗi karin magana nan ba, amma duka masu sharhi da kowa da kowa ya yarda irin kamar abin da ya faru a Yobe ɗin nan ne na takarar sanata, wanda bai shiga sanatan nan ba aka zo aka ce kaza.
An ce da ma shari'a sabanin hankali.
Eh, to ta zama hauka kenan, ka gani.
Amma lokacin mu yana ina?
A yo, ai ko da mu
Shi ma lokacin Muhuyi ai yana tare da su aka yi wancan abin da kake faɗa.
Ko da Muhuyi yana nan, ai ta gaskiya ɗaya ce magana muke faɗa.
Amma me yasa ba a ji ka fito ka faɗa wancan lokacin ba sai yanzu? Wataƙila da Kuka jazare tsakaninku da gwamnatin Kano.
A'a, ba maganar na fito na faɗa ba ai. To mu ɗauka ma Muhuyi ne wannan abin. Magana kake ta kul haqu walau kana marrun, kul haqu walau ala nafsika. Na ga ka da gemu, ana ɗauka ka san cewa manzo yayi umarnin nan, saboda magana ce ta gaskiya. Mu ɗauka ai shi ɗan adam dama kullun yana, na faɗa da na ce step ɗinka kake waigawa. Mu ɗauka ma ni ne na yi wannan abu, ko ni ne na yi, ai gaba ɗaya in duk duniya an tare ana yin abin da ba daidai ba, to ban bai mai da shi kuma ya zama abin daidai ba. In kuma an taru gaba ɗaya ana yin abin da yake da daidai, to wannan kuma ba zai, ko kuma mutum ɗaya ne yake abin daidai, wannan kuma ba zai mai da shi shine rashin daidai ba saboda mutum ɗaya ne yake yi. Magana majority ba shi ba ne, magana wani yayi magana ko bai magana ba ba shi ba ne. Magana ce ta yes, akwai abin da ake yi wanda akalla muna son mai advance din democracy. Ai ba yau ba wai a Najeriya ake samu irin wannan.
Muhuyi an jefi ɗan takararka da wasu kalamai kwanan nan daga ita Rimin Gado Tofa da Dawakin Tofa. Shi Tijjani Abdulkadir Jobe Honorable, an ce kamar ya yi wasu kalamai da yake cewa ba fa aikin da masa ne sama al'ummar aikin yi ba. Kuma saɓanin takwarorinsa, an sa rahotanni suna cewa suna samar da aikin yi ga wasu. Wannan kalami ya yi nisa wajen juno kamo cuna ta siyasar wannan talaki. Ya kuka ji?
A bai cika ba cuna shi ba. Ni akwai wanda ya tambaye ni yake cewa ni wai me yasa Jobe bai rinka siyo ofa kamar yadda wasu suke siyowa ba?
So ofa.
Eh, ya saya ya kawo. Sai na ce to ai ni ma ba zan ba shi shawara ya siya ofa ba, kuma ni na kaka ma sai da ofa. Kuma bari mu ɗauka waɗanda suke ba da waɗannan mutane, mutanen da suke buƙatar kujerarsa. Ni na tabbatar cewa ba za ka taɓa cewa a shekarun da Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe ya gaba ɗaya ka ce wai ba mutane da ya ɗauka a Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa ba. Ko ni ɗin ya bani mutum na ɗauka aiki a wurina, kuma na tabbatar cewa salasa ce. To ya za ka ce wai bai taɓa ɗauka aiki ba? Sannan kuma waɗanda suke waɗannan abubuwan, misali mu ɗauka wanda yake takara yanzu ɗan gwamna ne, to mu ɗauka shi ɗan gata ne, ɗan lele ne, shi zai da shi aka yi. To gwamna ya yi aiki a FCDA, a Federal Capital Development Authority, ya kai mataki, ya yi ciyama a Gwagwalada, ya yi ciyama a ina ne a Abuja kafin ya zo ya zama ana. Mu da Dawakin Tofa muna da local government kusan huɗu yanzu. Akwai Bagwai, akwai Rimin Gado, akwai Tofa, Akwai Dawakinta, yes, haɗe muke.
A wancan lokacin.
Kuma shi yana daga cikin elite na wannan. A waɗannan local government sun guda huɗu, yau shi gwamna ya zo ya gaya mana wane da wane da wane ko wane darakta kaza ni ne na kai shi guri kaza ya zama.
Haka mu yi magaji.
A to ai nake to lokacin kafin zuwa anti corruption, ba na jin a Rimin Gado gaba ɗayan ta muna da mazaɓu 12, muna da mutanen da suke aiki a state government, ba na jin muna da mutanen da suka kai mutum 20 a state government. Ba na jin muna da mutanen da suke aiki a federal government da suka yi mutum 10. Alhaji, waɗannan mutane za su ce a wani ya tafi ya yi shekara kaza kaza, bayan nan kuma deputy governor ya yi deputy governor shekara nawa? Shekara 8. Ya zo ya yi gwamna, ya yi commissioner na agric, ya zo ya yi gwamna shekara 8. Sai yanzu ɗansa zai zo ya rinka bada announcement cewar wani ya zama ɗan majalisa shekara bai ɗauki aiki ba. Kai ka san yaudara ce. Alhaji, mutanen Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa wayayyu ne. Ka jira ka ga result. Wannan ba zai hana a filin ga mutane ba, amma ina so gaya maka, wallahi ba cika baki nake maka wannan ba, ba na jin akwai mazaɓa ɗaya tak da muke hawa cewa ba za mu kawo ta ba daga cikin mazaɓu 38 da muke da su. Saboda me? Saboda al'umma sun san da wanda suke dealing, al'umma sun san waye waɗancan mutanen, al'umma kuma sun san wannan.
Ga gwamnati, ga jami'an tsaro, ga kuɗi, mu ka ce sai ku jinye komai.
Wato yawancin mutane suna fassara, suna mantawa da na farko dai Goodluck Jonathan shugaban ƙasa ne shi, amma will na mutane ya sa dole ya haƙura ya yi handing over. Wani mutane wasu su koma mutum, duk wanda ma yake faɗan wannan to shine ya jahilci tsarin. In ya san me tsarin, shi ya san duk waɗannan abubuwan ba factors ba ne. Factor ita ce abin da muka yi, mun ka je muka gaya wa mutane, kuma al'umma sun ji a jikinsu kuma suka yadda. Shi yasa kuma yanzu muke da yaƙini da izinin Allah duk abubuwan da suke magana, kamar yadda ka faɗa, wannan gwamnati, wannan kuɗi, wannan waye, su suke faɗi, amma za su gani ai an kusa zuwa zaɓen, sauran awanni.
Me labarai da ake cewa kun a matsayinka na shugaban kwamitin da yake sanya idanu da bayanan sirri da sirrin kansa jam'iyyar nan ta NNPP, cewar kun gano wasu alamu da ake yunkurin yin amfani da su wajen kawo magudin zaɓe, haka ne?
Na, haka ne.
Ya abin yake?
To, mun ɗauki matakai kala-kala.
Me ake?
Ai ba zan A, akwai mana.
Akwai magudin da Wani kala?
Ai faɗa suke yi. Alhaji, kuma duk mutumin da ya abu ya ji daɗi ya kasan gobe zai koma. Na farko dai, mai hankali bai kamata ya zo ya faɗi, tun da dama tsari muke na doka. Akwai dokar zaɓe, akwai Electoral Act, akwai kuma electoral umpire, sannan akwai election security. Duk wannan abubuwa ne wanda suke haɗuwa, because shi zaman lafiya dole ka jingina shi da shi kansa zaɓen. Duk duniya in aka sami yanayi na zaɓe, ƙarshen civilization America, amma sai da aka samu ɗan dawa ya je ya zauna a kan shugaban kujerar shugaban majalisar dattawa, a majalisar wakilai, ya ɗora kafarsa haka aka. Ka gane abin da ke nufi? To, wannan yanayin yana dangantaka, zaɓe yana dangantaka da zaman lafiya. Na tabbata babu wani jami'in tsaro, komai girman kafaɗarsa, da ya san kansa, ya yadda da tsarin ƙasar, kuma ya yadda cewar ƙasar nan ta yi masa komai tunda ta bashi dama har ya kai wannan matsayin kujerar, da zai yi wani abu wanda zai compromise da tsarin. Saboda haka maganar magudin zaɓe, suna nan sun shirya kala-kala. Na farko, su ɗauko wannan su wurgar, ko su aje ta gefe guda, su ɗauko wannan su wurgar. Akwai maganar da muke da ita, ƙarfafan magana cewar sun lissafa guraren kaɗa ƙuri'a na Kano. An lissafa guraren kaɗa ƙuri'a, kuma kowace ƙaramar hukuma tana da wannan peculiarities ɗinta. Sannan aka lissafa cewar misali, kamar a ce misali a mazaɓa kaza muna da akwati 10, to sai a ce ba za mu ci akwati kaza ba. To, akwai kowanne specific mutane da aka yi identify. Na farko da an yi mapping ɗin mutane da aka ake son na farko aka kawar da su. Wannan plan din Allah ya foiling ɗinsa, kuma mu a matakin da muka ɗauka a jam'iyyance ya ɗauki dimension na wannan. Na biyu kuma akwai magana da aka ce to a zo a tada fitina, kada a kuskura a zaɓen, tunda ko da INEC cewa ta aje a dawo, to ran da ba a general election sai aka ce misali iya Kano za a yi su a tunaninsu shikenan, to ai federal government za ta maimaita, za ta kawo musu tsaro, za ta yi waye, za ta yi waye, za su samu damar da za su zo su yi karfa karfa kamar yadda ka faɗa, tunda akwai gwamnati. Saboda haka wannan ma option ne. Na biyu, na uku kuma akwai magana jammer. Ita jammer nan shine suna so su yi amfani da yan constabulary police ɗin nan, za a ba su jammer da za ta da take Katse network, domin ita network din suna ganin idan aka yi amfani da wannan network din, domin sun san in dai aka zo aka kada kuri'a, abin da yasa nake son mutanen Kano su fito su zaɓi Injiniya Dr.
Na'urar da take katse network.
Rabiu Musa, kuma zan ta wannan magana saboda mu a Kano kaɗai za mu iya canza narrative din. In ka kalli yawan kuri'a da muke da shi, in kowa ya yadda ya fito ya ba wa ɗan takarar mu kuri'a, musamman ma da ake cewa za a tafi rerun, idan muka samu dama muka sami yanayin da muka shiga cikin ballot na rerun ɗin nan, tunda magana ce ake ta wanda ya fi samun kuri'a da wanda kuma ya fi samun separate, in muka tafi a cikin ballot ɗin nan, to kaga an ba wa al'umman Najeriya platform da za su ƙara dama kuma an ƙara matsawa kusa da kujerar, kuma da izinin Allah sai ga Allah ya yi abinsa a lokacin. To, wannan shi yasa muke ƙara gaya wa mutanen Kano suna fa da ƙuri'a. Yanzu misali kamar mutanen da suke yin Obi a South South, in ka kalli opinion poll, akwai inda ake ganin zai samu 92%, akwai inda 97%, akwai inda za ka ga 80%. Alhaji, irin wannan muke buƙata a yanzu. Mun san cewa da Rabiu Musa kuma zai izinin Allah zai ci Kano da gagarumin rinjaye, amma muna son mutanen Kano su fito a Kano kaɗai a ce mun samu wasu miliyoyin ƙuri'u. In muka samu wannan miliyoyin ƙuri'u, mun yi wukar gindi, zaɓen nan ba wanda ya san inda ya dosa sai an zo an zuba shi. To kuma wannan zaɓen zai taimaka gaya wajen a samu kyakkyawan shugabanci a Najeriya. To, mu dawo kan maganar jammer. Abin da suke son su yi, wannan jammer za ta kassara yin accreditation. In ta kassara yin accreditation, to ba za a samu dama ba, za a ga an yi ko a fata da fitina ko wani makamancin haka. To shi suke ganin to idan suka ba wa dan constabulary, zai saka dan sanda ne, zai saka aljiwa wani wanda zai zo yana da kuma dan sanda, dan sanda sarki ne, ba dan sanda ne fa na gaske ba. To saboda haka suna nan sun ɗauki mutum 14, kuma suna nan suna bi. Yanzu mun samu labarin sun kira su, sun ba su kuɗi. To, abin da ya rage shine muna jiran su deploying din. Da izinin Allah, Abubakar Rano, in dai sun ba da jammer nan guda huɗu, zan zo maka display din guda ɗaya daga ciki da ƙarfin zatin Allah. Suna nan sun yi order su, suna nan sun kawo su, amma su ɗauka su bayar.
Mu ma mun ɗauki matakai, kuma abin da muka yi niyya, kuma duk wanda ya bada wannan aka kama shi, sai ya zama international issue, kuma sai ya zama cewar sai mun tabbatar da cewar wannan karan masu kawo fitina irin wannan ba su ci bilis ba, da izinin Allah. Duk inda yaƙi da cin hanci da rashawa yake, akwai political undertone a cikinsa, because shi political will ne yake sa. Ban san yadda zaka fassara mun Bashir Faɗi ba. Magana maka na hannu ya san na gida ba. Abin da na ce shine ba zan taɓa yadda rubuta takarda in ce mu ne maka yi wannan bidiyon ba, wanda abin da zai sai da wannan bidiyon a wannan lokacin ya cimma abin da ake so shi kaɗai za mu yi. Idan hanyar da na ce a zo a yi ita ce wadda ya kamata a ce a yi, kuma kowane ɓangare ne masa adalci. Ban taɓa fitowa na ce wannan bidiyon ƙarya ba ne, kuma zan iya tabbatar maka da cewar ko zuwa yanzu ba na tsammanin cewar wannan bidiyon ƙarya ne. Akwai hujjoji ma da nake da su ƙwarara, wanda rannan da muka yi interview da na gaya masa, na ce tun ina gwamnati, gwamna ya zo yake validating ɗin bidiyon da karan kankin kansa. Ya yake validating ɗin bidiyo? Duk wanda ake zargi da maganar bidiyon nan, an bi ayyukansa gaba ɗaya, an je an ƙwace. Bayan an ƙwace, aka rinka bin kadarorinsa ana attacking. A ciki yana da court order a asibiti da yake ginawa a Court Road, amma aka je aka ɗebi jami'an tsaro, aka je aka rushe wannan asibitin. Da aka zo za a aiwatar da, za a ƙaddamar da ginin makaranta da aka ce za a yi, sai gwamna yake cewa dama ni ne na bashi, in za ku iya tunawa, da na ɗauka ɗan goyo ne, da na ɗauka ɗan menene. To abin da muke cewa circumstantial evidence a cikin law shine babu rami mai kawo rami. Ko kisan kai ne, hardly ka taba ga mutumin da ya ce maka ai a cikin kisan kai, laifin kisan kai an kawo ana bincike, daga cikin guda 10 za ga guda bakwai sai dai a duba circumstantial evidence. Shi ma is best form of evidence. To saboda haka hardly ka ga mutum ya ce ai na ga yanda ya ɗauka ya buga masa, ko na ga sanda ya ɗau bindiga ya harbe shi. Waɗannan to wannan Yawwa, circumstantial, a'a, hujjoji ne wanda yawwa.
Labarin zuciya dai. labarin zuciya tambayi fuska.
To saboda haka idan ka ɗauki wannan maganar, sai yake tambaya na farko shine ya bashi, which means da ya bashi priority a gurin, tunda ai ya san gurin, ila ya san kuɗin gurin yana buƙatar makaranta, amma bai bashi makaranta ba, sai ya bashi asibiti, asibiti nashi private clinic. Amma sai yanzu ya ga amfanin bari ya zo ya karɓa ya yi makaranta a gurin. Me yasa ya ce? Kuma a ciki sai yake tona kansa da kansa asiri, sai yake cewa dama ni ne na bashi, amma na ɗauka ɗan goyo ne, na ɗauka. Tun ka ɗauko dokar anti corruption, ita kuma alaƙa ma ka yi ta da ɗan kwangila laifi ne a gurin su, laifi ne a bisa dokar anti corruption. Bari ce maka a gurin mutum da yin satin ciyaman har yanzu. So haka a gani na akwai abubuwa da dama da suke bayyana abubuwan a fili. An ce hadari gabas, mai hankali sai duba yamma. Mu abin da muka ce a wani lokacin, a zo a bincika, a kawo hujjoji, amma ba wai shi ba, wanda yake ba ma shi ba, ba zan taɓa haɗa baki a je a sa masa ƙarya a ce mun yi abin da ba shi kiran ba. A wannan lokacin an yi ta yi na kuɗi maƙudai sharfa'i, amma abin da ke son gaya maka kuma, waɗanda suka yi wannan abin suna cikin gwamnati yanzu, ana shan shayi da su, ana mu'amala da su, kuma sun so a lokacin a yi kudita ɗin. Ni mu na yi in wannan ne hannu ya san na gida, to kila na yi, amma abin da na yi shine na buɗe case file a gurin wanda na yi dan ba. Sannan case file ɗin nan, Allah shine shaida, mun rubuta a Australia, muka ce a je a yi mana forensic analysis na bidiyon nan.
Bidiyon.
Yawwa, kuma kila ina da report ɗin, kowanne abu daki daki yake zuwa a Australia.
A mu tsaya, kila ne ko ku kana da
A yayi lokaci zai yi, Alhaji. Commission ɗin nan da aka zo aka kore, to kai Abokan Rano, tambayi kanka, me yasa lokaci ɗaya kawai aka zo aka kama Muhuyi, aka yabe shi, aka kore shi daga gurin? Me yasa? Ai akwai abubuwan da ake nema. An zo ana neman file. Me yasa ake neman file luka? Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ai akwai file da suka yanzu misali kamar layin ta Ambo. Me yasa za mu gama wannan program din ne wai akan maganar aikin da ne anti corruption? Magana muke ta siyasa, magana muke ta zaɓe. Ba na son kira sunan mutane, amma akwai mutane da dama da aka ce a yi musu kaza ko a bincike su. Allah ya mun shaida akan wannan. Wallahi alazim har yanzu ba su sani ba. Kawai sai na ji an karɓo waya, ina karɓa sai na ji matarsa ce take magana: "Ciyaman, ya za ku yi tafiya kaza kaza kaza?" Sai abin ya bani mamaki. Na farko dai ba ita nake wa aiki ba. Na biyu, ban ga wani position da take riƙewa da za ta yi min wannan tambayar ba. Sai aka bani instruction, take cewa wai kada mi wannan tafiyar sai an tafi da wane da wane, kuma a cire wane. Sai nake ganin wannan na farko shiga katsalandan ne kuma intimidation ne. Sai na ce, "To ya Excellency, ina ganin ban gane wannan abin da ke nufi ba. Saboda haka to ai wannan aikin ma da aka yi ba kai aka baka ba." Sai na ce, "To ai ba ne ba aikin commission ba." Na ce ba ne ma ne ba.
Ka sha bayyana cewar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha baka umarni cewar ka binciki mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Me yasa baka taɓa yin wannan bincike ba har ka bar wancan ofishi?
Duwelin da muka ɗauko, magana da ka ɗauko na cewar gwamna ya ce da ni in bincike, wannan ni na faɗa.
Kuma alhamdulillah, akwai abin da muke cewa qualified privilege a law. Rike mukamin da nai, wannan shine ya jawo na san wannan abin, kuma nake da wannan damar da zan iya faɗan wannan abin. Me yasa na faɗa haka? Saboda shi kuma cin hanci da rashawa ne. Duk gwamnatin da ba za ta yaƙi cin hanci da rashawa ba a Kano, ba ma buƙatar ta, ba ma buƙatar ta, because maciya amana ce ita kanta gwamnati. Sannan in ka ɗauko manifest ɗinsu na 'yan takara gaba ɗaya, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya saka abubuwan da suka jibinci cin hanci da rashawa guda uku, wanda kowanne ya jibinci. Na farko, ya ce zai tabbatar da ya toshe zirarar kuɗi, leakage kenan. Na biyu, ya yi maganar Public Complaints and Anti-Corruption Commission, ya ce zai ƙarfafa ta, zai gyara doka. Lokacin na anti-corruption tun 2016 nake son a gyara dokar. Karara aka kalli fuska ta ce mu in muka gyara maka doka yanzu ma kana yin abun da kake, muka gyara maka doka ya fasa mutane, zaka kori mutane ma daga gari. Kaga wannan kenan. Sai kuma ya kawo magana open government partnership, shi ma ni na kawo shi. Me open government partnership? Abinda na faɗa wa Sharfa ɗazu, transparency da accountability shine gwamnati. Kamar yanzu misali, akwai ruwan da zurfinsa ya zai ka saka falwaya a ciki, amma saboda transparency, gare gare shine ake cewa gare gare, In ka ji zaka gano kasansa.
Sai ka gano ƙasansa.
Ba ne zaka shiga ba, tunda kai ma ka san ka shiga akwai matsala, amma ka gano kasansa, kuma ka tashi zaka iya cewa wancan dutse ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne. Kaga kowa ya tambaye ka zaka iya bayani. Amma idan ruwan nan a murtuke yake, yayi ja, yayi waye, ai ba gano ciki ba. To shi yasa ita gwamnati ana buƙatar wannan transparency din. Accountability kuma shine bayanin ai. Shikenan a ce a ai nan loudspeaker sunan guda guda uku ce yau.
Na kashe kaza, na yi kaza.
Account yawa, accountability shine ka iya bayani, tunda public officer ne kai, ka iya bayani. To yau magana ake ta da muka zo da open government partnership. Me open government partnership? Wani haɗin gwiwa ne ake yi da al'umma da gwamnati su shigo a ga abubuwa a buɗe. Shine aka maka kasasa. In man ka duba za ka gani ko ita executive order din, consultant muka sa suka yi mana daga anti-corruption, ta ba mu dama sosai mu yi, kuma akalla an jawo citizen group dan su shigo. Yau a manifest din Abba Kabir Yusuf ya faɗa shi zai yi shi. Sai maganar zero tolerance na corruption, shi ma ya sa shi. Bayan wannan sai maganar nepotism. Me nepotism, Alhaji? A ciki ya faɗa ya ce Son zuciya a gwamnati da zaka yan uwa da family da dangi da 'ya'ya da mata.
Yan uwantaka a gwamnati.
Alhaji, idan ka ɗauko wannan tsari wanda ni dai yanzu na faɗa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana da 'ya'ya, ba mu san 'ya'yansa ba. Wanda yake takarar gwamna yanzu a APC, ko ni yanzu na san ɗansa, kuma yana nan yana shirin shi ma ya shigo ya baje kolinsa. Sannan ba na magana akan personal abu na mutum, ba na yi, baya cikin tsari na. Amma har ga Allah, abin da ya faru a Kano wanda muka gani a yanzu, a ce mutum yana da mata za ta kalli fuskar jami'in gwamnati ta bashi umarni ko ta bashi counter umarnin abin da gwamnan mai gidansa ya bayar. Ba ma fatan Allah bai ta mana wannan a Kano.
Haka ya faru ne a Kano?
Ya faru, kuma ya faru a kaina. In so kake gaya maka, Ali, a shirye nake.
Eh, menene ya faru da akan naka?
Yawa, to shikenan. Abin da yake faruwa shine wanda duk kowa a Kano ya san cewar ana zargin family din gwamna suna shiga harkar gwamnati.
Harkokin gwamnati.
Wannan ba fa na yi maka maganar abubuwan da muka bincika muka gano ba, kuma kowanne yana da shi, kuma ba wanda ba ni document akan shi. Wanda muka bincika muka gano kai tsaye ga su a ciki first family din. Yana daga cikin dalilin sai aka fitar da ni daga anti corruption. To amma yau sai ya zama na cewar akwai lokacin da muka zo sai aka kawo case na Campus France. Me Campus France? Yaran mu da suke karatu a France. Ban taba zuwa Paris ba. To in ni mai son zuciya ne, wannan wata dama ce ma da ta bani dama ni in ɗauki jakata, in ɗauki jakar yara da waye waye, in ɗebe su mu tafi Paris. Amma na rantse maka da Allah, passport ɗina ko embassy din Paris, France bai je ba. Na je embassy na France ya kai su huɗu akan wannan case. Me zami shine yara ne suna can ana tura musu kuɗi, kuɗin su sun zama an tura kuɗi sun bata. Sai muka zo muna bincike wai daga ina kuɗi suka bata. Wannan dalilin ne yasa na memo. Me ake nufi da memo? Ka rubuta wa gwamna, na bashi situation report da halin da yaran suke ciki da kuma yadda karatun nasu zai lalace, na kuma ba da recommendation. Ina tafiya sai na ga an saka naira miliyan 79 a cikin account din anti-corruption. Ba mu da wannan kuɗin, ba mu da buƙatar su, ba mu taɓa rubutawa ba.
Ba ku nema ba.
Ba mu nema ba. Sai na maza na kira accountant general, kai ya na kun saka anti-corruption kuɗi? Because na ga daga park account ne. Sai ce da ni ka kira gwamna. Sai na kira gwamna, sai na ce masa, "Ya Excellency, an saka kuɗi daga finance." Sai ce, "Eh, ba ka rubuta memo akan yan campus ba?" Na ce, "Eh." To kai superintendent ɗin yana za a ba su kuɗin nan. Aliyu, wannan maganar tsakiya da zan maka, duk wani abu wanda yake da complex da za a yi adalci ko za a kamanta, gwamna ni yake dorawa.
Wannan ya faru a Kantin Kwari, resettlement na 'yan tebura, domin ya san cewar har ga Allah za a tsayar da shi amana. Kuma wannan abun har personal abubuwansa wanda suka jibince shi, in yana so a tabbatar da an aiwatar da abun nan ba tare da an je an kauce layi ban ce ni masu ba ne.
So da ya yarda da kai kenan.
Yawa, ya yarda cewa an yi masa, ai jarabawa ce. Yanzu kila na yarda Abubakar Rano zai iya zuwa ya ɗauke ni mai wannan interview din, shi yasa ne kila inda interview din ba ta fitowa mu iya yi ba. To kowane abu akwai abin da yake bigiransa. Wannan dalilin yasa da achievements din da muka samu anti corruption, ko makiyin Allah ya san cewa Kano yau jihohi huɗu sun abin nan din.
Ya aka da wancan miliyan 70 da motsi?
In kai haƙuri zan gaya maka. Ai kai matsalar ka, Aliyu, kai so kake sai, look, I am ready yanzu da abin da ya kamata.
Ai misali, ai gaba ce da ta zo yanzu ya kamata a ce al'umma su san menene actual abin da ya
Miliyan 74 magana ce aka yi za a kai wa 'yan Campus France. So da haka a miliyan 74 da muka yi amfani da banki, banki suka tura musu, da banki suka tura musu. Amma a lokacin mun samu matsalar dala, kuɗin duka ba su je ba. Sai suka rubuta takarda suka ce suna son a ba su kuɗin nan a naira. Na rubuta wa gwamna memo, gwamna ya ba da approval, suka turo da account ɗinsu. Kowanne kana so na document zan tura maka. Maka ba su. Ana yin wannan, sai ragowar gurare sai suka ce, "Ah, to yaya mu ya iya solving ɗin case ɗin Campus France, amma mu ga yara a Sudan an ce 'yan matanmu suna nan sai dai kitso suke yi suke samun abin da suke iya cin abinci?" To yadda muka gode wa Allah ma yaran mu Hausawa ne da Musulmi, suna da tarbiyya, ba a zo an tona mana asiri an bata mana suna ba. 'Yata ina da ita tana gurin tana karatu a gurin, ita ma tana medicine, yata ta ciki na. Saboda haka wannan yasa ta kira ni take cewa ga abin da ake ciki. Sai nake wai ga to in Khadijan ce a ciki, ya zan iya bacci? Na ɗau waya na je na same shi, muka yi magana da shi, na yi masa bayani. Kuma ko da mu yi magana ta tsakani da Allah ta gaskiya shine ya fahimta a wannan lokacin. Sai ya ce to shikenan mu rubuto. Muka rubuto. Shi kuma na jin a lokacin gaba ɗaya kuɗin da za a biya ya kai miliyan 180 da wani abu. To miliyan 180 ɗin nan sai ya sa wasu suka saka interest kuma a ciki. Mu kuma Anti-Corruption Commission ce. Anti-Corruption Commission ɗin nan, tsarin da muka shirya, sai muka shirya shi a yi abin kamar yadda na faɗa, transparently and account da kuma accountability. Komai muka bashi a buɗe. Muka shirya tafiya, na je na kai masa, ya ba da approval. Wallahi ina zaune a gida kawai sai aka kira ni. Bayan fa na je, kamar yadda na je gurinsa da daddare yau ya ba da approval, kawai da daddare sai aka kira ni. Sai wani yaro ya kira daga gidan, sai ya ce da ni wai gwamna ya tambaye ni da wa da wa da wa za a yi tafiyar nan. Sai na ce a'a, to gwamnan da na gan shi jiya, na ce shi ko ya tambaya ce. Na ce to ka ce masa waɗanda na ce masa. Ɗansa ne, ɗaya daga cikin ɗansa ne kira ni. Amma da ƙarshe me ya faru? Kawai sai na ji an karɓi waya. Ina karɓa sai na ji matarsa ce take magana, "Ciyaman, ya za ku yi tafiya kaza kaza kaza?" Sai abin ya bani mamaki. Na farko dai ba ita nake wa aiki ba. Na biyu, ban ga wani position da take riƙewa da za ta yi min wannan tambayar ba. Ita kanta kuma hukumar tana da yancinta, amma administratively muna tare da gwamna, kuma duk abin da zan yi na gama, domin na kai masa takarda ya bani approval. Sai aka bani instruction take cewa wai kada mi wannan tafiyar sai an tafi da wane da wane, kuma a cire wane. Sai nake ganin wannan na farko shiga katsalandan ne kuma intimidation ne. Sai na ce to ya Excellency, ina ganin ban gane wannan abin da ke nufi ba. Saboda haka to ai wannan aikin ma da aka yi ba kai aka baka ba. Sai na ce to ai ba ne ba aikin commission ba. Na ce ba ne ma ne ba. In ka kun ɗauko kundin tsarin mulki, ya ce executive power ta gwamna zai aiwatar da ita kai tsaye, ko ta hannun deputy gwamnansa ko ta commissioner ɗinsa, ko kuma ta hannun kowanne office ko servant a ma'aikatar gwamnatin jihar Kano. To wannan dalilin ne. Me ya aka yi maka wanda aka taimake ka? Ba wani alfarma a ciki, aiki ne, service ne. Sai daga sai ne waya aka ce ni yana yana ƙasa, sai na je na same shi. Nace Excellency, eh, to madam ta kira, ga abin tambaye ni, ga abin tambaye ni, amma ni a gani na ya kamata a ce tun dama ana korafi korafi, kuma ni har ga Allah ko da zo na anti corruption ban bar wannan ba. Na faɗa ko an zo da abu aka ce ai kaza, ba na son kira sunan mutane, amma akwai mutane da dama da aka ce ai musu kaza ko a bincike su. Allah ya mun shaida akan wannan. Wallahi alazim har yanzu ba su sani ba cewa ne a kawo hujja. In na ga hujja wadda cancanta in yi, zan shiga. In ban ga hujja ba, zan taɓa shiga ba, don ba zan taɓa yin amfani da wata official responsibility ba in zalunci wani, domin shi wanda yake da tarbiyya ta addini kuma ya karatu ya san cewa rayuwa tana juyawa. In yansa kum kar hako wa gada masal qawma karhu masal kuma tilka iyamun dawla ha bainan nas. Allah ya to ka zo kai tunanin cewa kawai saboda Allah ya bani dama ina cikin gwamnati ko na shiga anti corruption shikenan zan zo in dinga hukunta mutane ko kuma in dinga musguna wa mutane. Na san cewa wata rana sai na zo na zama sorry. Shi yasa na ban yarda da wannan. To wannan dalilin ne sai na jin same shi, da jin same shi na ce masa, "Mai Excellency, bai kamata family su rinka shiga cikin harkar gwamnati ba. Bai kamata a rinka barin family su shigo su kuma saka baki su katsalandan ba." Amma abin da zai baka mamaki, ina tafiya Sudan din, bayan na tafi sai aka taso wani delegation din kuma sai ya zo. Ina can fa sai gwamnati ba iri ɗaya, gwamnati iri ɗaya da suka zo, ina yi meeting yau, gobe sai ta je ta yi mata commissioner ce aka turo ta, gobe sai ta je ta yi wani meeting din. Abin da zai baka mamaki, mu fa muka yi fa daga commission aka yi anti corruption fa, duk abin da aka yi, ina chairman din gurin, executive chairman fa, duk tsarin da muka yi Sai ta zo ta yi countering kamar wani ana wani rivalry.
Kishiya.
A yawwa, abinda zai baka mamaki, da muka dawo, ni na riga yaran din, ni Emirates na bi, su kuma na turo su ta Egypt Air. So su sun bi ta Cairo, ni kuma na bi ta Dubai. So na riga su sauka. So daga na sauka a airport Abuja zan jira su, saboda kuma mun biya musu excess luggage domin ya nato da yaran. So mun biya musu kayayyaki da aka ɗauka. So sai da sa aka ɗauko mobile daga Kano, aka tafi da motocin mu, buses guda biyu da Hilux din mu, saboda ta kwaso kayan su. Saboda yanda muka yi wancan, mun akwai arrangement din da muka yi. To wannan ba za ta iya, in muka ci za mu ɗauko kayan su daga airport din Abuja, nan ma kuɗi ne. So sai na gwammace mu ɗauko kayan su daga Kano, amma mun ɗauko musu, mun sai musu ticket kuma daga Abuja zuwa Kano, kuma ticket ɗaya muka zo, jirgi ɗaya muka biyo. Wala abin da zai baka mamaki, Aliyu, kafin mu zo Kano wai har an je an shirya daga gidan gwamnati fa, wasu sun shirya, an shirya kwamishinoni, an shirya za a je a yi tare, a ce wai an zo a karɓi suwa ne, banda mu muka je muka yi fa. Ka kalli tsarin fa.
Ana neman a yi wato hijacking.
To ba ma hijacking ba ne, in hijacking ne da su tura su masu je su yi. Ai tun da muka shiga, yau ina gaya maka wannan, tun da na shiga harkar scholarship a Kano ba ƙara kuka kanta ba. Tun da na shiga ba ƙara kuka kanta. Bayan ita ai mun yi na Egypt, ni na karɓo takardun yan Almansur University. Saboda me? Saboda adalci. Kuma yau ina magana ne, iyayen yaran na yan Sudan suna nan. Akwai abubuwan da ya faru a airport din Abuja. Na ɗau waya a lokacin kuɗi na shi ne DG ɗinmu, na kira shi na ce wallahi tallahi an sa kwamishinoni guda biyu su zo su tari mutanen nan. Duk kwamishinan da ya tsaya a airport sai na kama shi, kuma sai na kulle shi, because law enforcement agency. Wannan dalilin ne yasa na kwaci kwamishin din. Amma iyayen yaran ka tambaye su, akwai Ahmed Baffa, abin da na faɗa saboda na san ya ritaya, ka tambaye shi, ka kira shi a wannan program ka tambaye shi. Su suka matsa mu, nace ni ba zan je karɓar yaran ku ba. Suka matsa mu, a gwamna ya ce yanzu da na zo sawa aka yi, aka ɗauki kujera ta aka mai da ita baya, ban ma ba amma bari na tsaya a cikin road ɗin ba. Suka biyo ni office na bani haƙuri. To Alhaji, dan saboda kawai ka samu amanar gwamnati sai ka bar iyalinka su shigo su rinka juyawa inda suke so. Wannan shine abin da ɗaya daga cikin abin da Abba Gida Gida ya ce zai maganin sa.